Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Kannywood. Da ɗumi, yau dai za mu kawo muku labari mai rikitarwa wanda ya faru daga cikin Kannywood, wanda kuka fi sani da suna Sadiya. Sayyada Sadiya Haruna ta shiga cikin tashin hankali daga daren jiya sakamakon wasu mutane wanda suka kawo mata hari wanda bata san ko suwaye ba, ko kuma in ce a lakabi tana cewa ta so ta gane suwaye. Duk ba wannan ba, idan kuka biyo mu a bidiyon da ke gaba za ku ji yadda ta kaya. Sannan kuma uwa uba kaninta da aka ɗauke shi ma ya samu damar fitowa, amma ita har yanzu ba a san inda take ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.
Jama'a, ina cikin tashin hankali. Nigeria, come to my rescue. Ina cikin tashin hankali. Labarin abin da yake faruwa a nan shine na tashi a shago na ƙarfe 7 da minti 47 ba a nan Kano kenan. Da na tashi sai na ce ma ƙanina zan bi ta Haman Superstore in siya abu kafin wuce gida. Ya hau NAPEP drop a kan shi gida. Ina fitowa a cikin ofis ina na gan wasu maza guda biyu. Da na gansu sai ɗayan yake ce mishi, "Ka wasa mata mu gudu." Ina jin haka na shiga mota na na sa central lock. Ina shiga mota na na sa central lock. Ban san ko ina a garin Kano ba. Ban da gidana da ofis, babu inda nake zuwa. Ko an tura mu in je guri guri, sai bestie ne yake kai ni. Na kuɓuce ma bayin Allah nan da suka so su wasa min acid. Na zo na fara kiran kani na wuraren ƙarfe 8 da wani abu da muka yi dinga zagaye da su. Kani na baya picking ɗin call ɗin shi. Umar baya picking ɗin call ɗin shi. Picking ɗin call ɗin shi da zai iya ce ma, "Aunty, ki gudu." Ya ce ma, "Aunty, ki gudu, akwai matsala." Na ce ba zan gudu ba. I must face my fear. I will never run. My own brother. Ban san ko yan garkuwa ba ne suka kama shi. Na juya na je gidana. Na kira Malam Hafiz Abdallah. Shi ma ya ce mu haɗu a guri kaza. Ban san ko ina ba. Na je gidana. Na kalla wannan motan anti mai tusan jaki da wannan azalimin da muke case da su a kotu suka ajiye, the same people, the same people, the same people da suke so su wasa min acid. Na gudu na zo gurin saurayi na a nan Tahir Hotel. Na ajiye motata. Na ta kiran kanina, ashe sun gan na gano su. Sai suka bi kanina da sharri. Suka bi shi da sharri. Wai kanina yana station. Kanina ba barawo ba, ba mashayi ba. Makaranta da sana'a yake yi. Wai suka ce wai kanina wai ya sata wayan 3,000. Ko ni wayoyin da nake riƙe a hannuna, wanda ya sani ya sani. Ya za a yi kanina a mishi wannan sharrin ce? Sannan yanzu haka, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka da nake muku magana, ban san inda kanina yake ba. Na turo bestie da saurayi na su je. Su ma ba su ba samun magana, ba na ganewa. Bestie ya manta ce mun in gudu. Na ce, "Bestie, ba zan gudu ba. Mene ka faru haka? Gaya mun." Bestie, where is my brother? Bestie ya ce mun wai saurayi nan ma an kara riƙe shi a station. Na ce, "Bestie, ka gaya mun gaskiya. Ka gan kanina?" Ya ce eh, ya gan kanina. Shine hankali na ya kwanta na zo ina muku bidiyon nan. Yanzu haka bestie ne yake jana, muna cikin motar saurayi na. Sun kama marayan Allah da bai san komai ba. Idan za ku yi da ni, ku za ku yi da ni. Ku za ku yi da ni. Ku cire iyayena da kannena a cikin haukanku. Ke kuma dan torin uwarki. Kai kuma dan torin uwarka. Da kuma yan iskan da suka ɗora muku gindi. Wallahi tallahi sai Allah ya nuna muku. Mutum baya taba kayansa ya zauna lafiya. In ma kanina yana station ne, ni na fi ƙarfin hukuma ne? Na fi ƙarfin hukuma ya tura min letter in je ne? Na fi ƙarfin hukuma? Sannan ga abin da ban gaya muku ba. Da muka zo da ni da saurayi na da bestie, suka ce mu in zauna a cikin motan kar in fita. Suka sa central lock. Na zauna.
Ban fita ba, su suka je. Na ji kuma su ma aka riƙe su. Sai wasu suke zuwa suna kwankwasa mun ƙofofi. Definitely wa'annan in polisawa ne, amma biyun 'yan daba ne suka kwaso su su zo su watsa mun acid su cutar da ni. Wallahi ƙarya ne. Kun kasa da ni, za ku zo kan ƙanina, my only brother. To ma ƙanina yana police station ne. Yau Juma'a, yau 28 ba, yau Juma'a, yau 28. Duk station ɗin da ƙanina yake, inda da gaskiya ne, zan je. Ku kuma polisawan Najeriya, ba ku kyautata min ba. Ya za ya sanyin nan, in ma na yi laifi ne, ku zo ku kama ni, ku zo ku kama ni. Ya za ku yi ku kama ƙanina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please, I want you people to come to my rescue, please. In ma polisawa ne, ba 'yan kidnappers ba, you people should come and catch me. Ƙanina bai muku laifi ba. You people should come and arrest me. Ban fi ƙarfin doka ba. You people should come and arrest me and release my brother. Na gudu na bar su a gurin. Yanzu haka sun kama shi saurayi nan, amma shi kuma ya zo ya ce min wai ya buta. Shi ma ba na gane me yake gaya mun, amma ganin besin da ne ya gaya mun gaskiya shi ne na yarda. Yanzu haka ban san ya zan yi da rayuwata ba. I will never forgive myself idan aka illata mun Umar, saboda uwata ce ta ce mun, "Halima, amana." Ta ce mun Umar amana ne a gurin ki. Polisawan wayanda kuka sa makani na wannan abin, ku zo ku kama ni. Ina nan a gidana. I'm on my way home. You people should come and arrest.